Asuba zaka ga canji a rayuwarka, zaka ga ɗaukaka, zaka ga martaba. Maƙiyanka za su dinga zubewa kamar ƙudaje an fesa musu Shelltox. Shekul Islam ya ce idan ka gama sallaka ta asuba, ka rage lokaci kafin asuba ta yi, sai ka koma kana cewa: "Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghithu, wala takilni ila nafsi tarfata aini, aslih li sha'ani kullah." Dama hadisi ne Annabi ya koya na Fatima: "Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika astaghithu, la ilaha illa anta, aslih li sha'ani kullahu, wala takilni ila nafsi tarfata aini." Ya rayayye wanda yake da cikakkiyar rayuwa, ya rayayye mai cikakkiyar rayuwa, ya wadatacce mai cikakkiyar wadatar da baya son komai a gurin kowa da komai, amma kowa da komai yana da buƙata a gurinsa. La ilaha illa anta, na yadda na yi tawassali, ba abu bauta sai kai, bi rahmatika astaghith, na yi tawassali, na yi kamun kafa, na yi fadanci da rahamarka. Aslih li sha'ani kullahu, duk al'amari na ka gyara shi, na duniya ne, na lahira ne, na kasuwanci ne, na aure ne, na rayuwa, duk abin da ya lalace min Allah ka gyara shi. Kar makalla, da wa kake wannan magana? Kai fa da Allah ne. Kace Allah asuba zaka ga canji a rayuwarka, zaka ga ɗaukaka, zaka ga martaba. Maƙiyanka za su dinga zubewa kamar ƙudaje an fesa musu Shelltox. Shekul Islam ya ce idan ka gama sallaka ta asuba, ka rage lokaci kafin asuba ta yi, sai ka koma kana cewa: "Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghithu, wala takilni ila nafsi tarfata aini, aslih li sha'ani kullah." Dama hadisi ne Annabi ya koya na Fatima: "Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika astaghithu, la ilaha illa anta, aslih li sha'ani kullahu, wala takilni ila nafsi tarfata aini." Ya rayayye wanda yake da cikakkiyar rayuwa, ya rayayye mai cikakkiyar rayuwa, ya wadatacce mai cikakkiyar wadatar da baya son komai a gurin kowa da komai, amma kowa da komai yana da buƙata a gurinsa. La ilaha illa anta, na yadda na yi tawassali, ba abu bauta sai kai, bi rahmatika astaghith, na yi tawassali, na yi kamun kafa, na yi fadanci da rahamarka. Aslih li sha'ani kullahu, duk al'amari na ka gyara shi, na duniya ne, na lahira ne, na kasuwanci ne, na aure ne, na rayuwa, duk abin da ya lalace min Allah ka gyara shi. Kar makalla, da wa kake wannan magana? Kai fa da Allah ne. Kace Allah asuba zaka ga canji a rayuwarka, zaka ga ɗaukaka, zaka ga martaba. Maƙiyanka za su dinga zubewa kamar ƙudaje an fesa musu Shelltox. Shekul Islam ya ce idan ka gama sallaka ta asuba, ka rage lokaci kafin asuba ta yi, sai ka koma kana cewa: "Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghithu, wala takilni ila nafsi tarfata aini, aslih li sha'ani kullah." Dama hadisi ne Annabi ya koya na Fatima: "Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika astaghithu, la ilaha illa anta, aslih li sha'ani kullahu, wala takilni ila nafsi tarfata aini." Ya rayayye wanda yake da cikakkiyar rayuwa, ya rayayye mai cikakkiyar rayuwa, ya wadatacce mai cikakkiyar wadatar da baya son komai a gurin kowa da komai, amma kowa da komai yana da buƙata a gurinsa. La ilaha illa anta, na yadda na yi tawassali, ba abu bauta sai kai, bi rahmatika astaghith, na yi tawassali, na yi kamun kafa, na yi fadanci da rahamarka. Aslih li sha'ani kullahu, duk al'amari na ka gyara shi, na duniya ne, na lahira ne, na kasuwanci ne, na aure ne, na rayuwa, duk abin da ya lalace min Allah ka gyara shi. Kar makalla, da wa kake wannan magana? Kai fa da Allah ne. Kace zaka ga ɗaukaka, zaka ga martaba. Maƙiyanka za su dinga zubewa kamar ƙudaje an fesa musu Shelltox. Shekul Islam ya ce idan ka gama sallaka ta asuba, ka rage lokaci kafin asuba ta yi, sai ka koma kana cewa: "Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghithu, wala takilni ila nafsi tarfata aini, aslih li sha'ani kullah." Dama hadisi ne Annabi ya koya na Fatima: "Ya hayyu ya qayyum, Bi rahmatika astaghith. La ilaha illa anta. Aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya rayayye wanda yake da cikakkiyar rayuwa, ya rayayye mai cikakkiyar rayuwa, ya wadatacce mai cikakkiyar wadatar da baya son komai a gurin kowa da komai, amma kowa da komai yana da buƙata a gurinsa. La ilaha illa anta, na yadda na yi tawassali, ba abu bauta sai kai. Bi rahmatika astaghith, na yi tawassali, na yi kamun kafa, na yi fadanci da rahamarka. Aslih li sha'ani kullahu, duk al'amari na ka gyara shi, na duniya ne, na lahira ne, na kasuwanci ne, na aure ne, na rayuwa, duk abin da ya lalace min Allah ka gyara shi. Kar makalla, da wa kake wannan maganar? Kai fa da Allah ne.